Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Shiga, zan shigo na same ki. Faɗin anti na shiga muka gaisa da ita take tambaya ta cikin damuwa, "Rama, ina kika tafi baki je da mota ba?" Na ce ina asibiti tun safe. Anti, kin san ba ma amfani da waya a can. Ga hankalin mijinki duk ya tashi, shine ya zo yake faɗa min wai jiya da yau baki fita da mota ba. Na ce anti, mota ai ba nawa ba ne kuma ba na ubana ba ne, don me zan kama amfani da kayan gori? Gori kuma Rama, waye miki gori kuma akan mota? Ban yi magana ba na juya na fita, tafi yanayina da kallo. Dan ta fahimci akwai magana. Ina cire safa a ƙafata ya bankaɗo ƙofar ɗakin ya shigo yana wuce ya ce, "Ashe ba ki da hankali, duk motar da ke gidan nan baki shiga ba sai motar lift za ki shigo don ki ɓata min suna ko me? In ma motar ki ba ta da lafiya ne ba kya yin magana a gyara miki ta, sai ki kama shiga motar mutane, da izinin wa za ki shiga motar wata?" Na ce ai ban zo da mota daga gidan ubana ba, don haka ban ga abin da zai kai ni shiga motar maƙiyana ba. Wanda ba su san darajar ɗan adam ba balle na aure. Ko jaki ubana bai da shi a gidanmu balle mota. Na tsaya matsayin gara na tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ni. Ƙarya kike, wallahi ƙarya kike, daga baya kenan. Me yasa kike shiga da farko kina wasa da ni? Wallahi in kin isa ki ƙara shiga motar wata ko wani ki gani. Na ce ba na ganin komai sai alheri. Dan shi na saba gani dama, ni dai ba na iyawa wallahi. Na ce ba na yi ko dole ne wai auren. Kin makara yarinya don kin shigo inda ba fita. Ki zauna nan kishi ya kashe ki a banza. Allah ya tsare ni da kishin abin da bai damu da damuwar wani ba wallahi. Na juya na miƙe na shige bathroom ɗina na bar shi nan. Wanka ne alwala na fito zuwa sallah. Fatima ta dawo daga inda suka tafi kitso da gajiye, sai da muka gama komai muka shiga fat ɗin anti. Daga ɗakin da ta kira na je ta ce samu wuri ki zauna nan. Na zauna tare da sauraron ta don in ji me za ta ce da ni. Rama, yaushe kika zama mara kunya ban sani ba? Ko abin da kika ga ana yi ne kike kwaikwayo kin ɗauka abin alfahari ne yi wa miji rashin kunya haka? Ban ji daɗin jin wannan halin gare ki ba, ban kuma san sanda kika fara hakan ba ma. Idan yana haukar shi ki ƙyale shi mana yayi ta yi shi da kanshi. Ai zai dawo ya gane gaskiyar abin da yake yi ɗin. Kuka ne ya zo min ban iya magana ba har ta gama ban tanka mata ba. Na daɗe a zaune can na miƙe na ce da ita na gode. Na fita. Washe gari Hamza direba na bi da zai kai yara ya sauke na ce ya dawo shida ya ɗauke ni. Bayan kwana 2 da dare na shigo na ce da anti zan je na yi maganar tafiyar mu wurin daɗi. Ta ce Allah ya sa a dace, na fita. Yana zaune da matar shi na shigo da sallama ta duk suka bi ni da ido. Gaida shi nan ya amsa min a daƙile. A gabansu na ce dama na zo ne, dama magana na zo yi. Ya ce magana bai yi a nan kenan ko Zulfa na jin haka, dama da alama zaman kawai take a tsakaninsu. Miƙewa ta ɗauki ‘yarta ta bar falon saura Hindatu da take kankare mai abu a ƙafar shi. Na ce dama zancen tafiyar mu gida ne, zan samu break na 2 weeks shi ne nake son na tafi. Kamar ba da daɗi nake magana ba na shiru, shi ma shiru yana kallon TV. Na gaji da zama na miƙe, ya ce na ji sai na yi shawara. Ban juyo ba na fice abina. Ina fita Hindatu da gabanta ya faɗi, an ce abin da kake yi sai ka yi tsammanin shi kowa ke yi. Ta ce me za ta je yi gida kuma yanzu? Ya ce ba maganar ki ba ne. Ta ce a yi haƙuri amma na ga dai kamar ba abin da ya faru ne ai. Ya ce sai abu ya faru mutum ke zuwa gida, don za ta gun iyayenta shi ne wani zance kuma can. Ya nuna mata baya son maganar don ba maganar ta ba ne. Dole ta yi shiru don bai bata fuskar ba dama. Shishiginta ne ya sa kowa ke ganin zaman daɗi suke yi. Duka dai abu ya hau kanshi amma ba irin yadda muke nufi ɗin nan ba, yana ɗan namijin ƙoƙari a kanta wani lokacin. Sam na ƙi sakin jikina da kowa a gidan sai yaran da kan ɗan ja ni da hira, ko shi ba sosai ba, kullum ina ɗaki abina. Ranar da zan karɓi girki anti da kanta ta ƙara yi min magana, dole na yi girki na kai mai, sai dai ban tsaya ba. Hakan ya sa ya yi tsammanin da dare ma ba zan shigo ba. Don har 10:30 muna zaune muna kallo da Fatima, wanda ni karatuna nake yi. 11 saura 'yan mintuna na shirya ne mata sai da safe, na san lokacin ƙila ya yi barci. Ban ko tsaya wani gyara ba, ko da na shiga ya kashe wutar ko ina ya shige. Ya kashe wutar ko ina ya shige.
Na rufe ƙofa na nufi bedroom ɗin, shi ma wutar a kunne yake lokacin. Can na koma bakin gado na makure tare da rufewa da hijab ɗina. A zatona ya yi barci ne lokacin. Ban daɗe da kwanciya ba na ji ya mirgino zuwa inda nake kwance. Ya fara romancing ɗina, ko gyauto ban yi ba, kamar yana taɓa dutse yake yi. Na ji ya ce hmm. Ya fahimci zuciya na ya bushe sosai a lokacin. Dan duk wani weak point ɗin da ya san zai sa ni girgiza ya bi ban motsa ba. Ya yi kiɗan shi ya rawar shi shi kaɗai har ya gaji bai min magana ba, ni ma haka. Da safe duku-duku na bar ɗakin, ko wanka da sallah a ɗakina na yi. Na haɗa breakfast na kai mai, na bi yara muka bar gida. Sai yamma lis na dawo na samu Gajiya ta gama abincin da na yi sallah na kai na jera na fito, ban zauna ba. Yau ma haka na daure na tafi kamar jiya, ba sauƙi ko kaɗan a kaina. Sai na Allah. Ya gama abin da zai yi ya koma inda yake, yake cewa yaushe za ku yi hutun? Na ce Thursday ɗin nan in Allah ya kai mu. Ya ce sai ki shirya Sunday ku tafi, kwana nawa za ki yi a can? Na ce 10 ko sati ɗaya. Ya ce wai ko kina da hankali Rahama? Me za ki je ki zauna gida ki har sati ɗaya? Sai da na haɗe baƙin ciki. Na ce ganin iyayena da ‘yan uwana zan je da. Ya ce to ban yarda ba. Idan kwana 4 ya miki sai ki shirya ku tafi ɗin. Ban yi magana ba, na gyara kwanciyata kawai ina addu'ar barci. Da safe na fice abina, yana zaune yana lazumi. Ya bi ni da kallo kawai yana mamakin ƙarfin hali haka irin nawa. Wato mata kowa da irin yadda take nata matsalar kenan. Wannan yarinyar ƙarama ta san wai ta daƙile namiji, ita a dole fushi take yi. Wawiya kanki kika yi wa, ni na kwashi rabona ko ai. Da kanki yarinya za ki dawo kamar yadda kika kawo kanki yanzu aka yi miki susa. Tun ranar na fara shiri na, sai da na shirya tsaf kafin ranar. Na ɗan yi wa anty bayani sama-sama, sai dai ba sosai ba. Mun yi kitso har ƙunshi don tafiya, kawai jiran gari ya waye mu ɗauki hanya. Ga yaran na son bi na, anty ta ce sai ni ce zan wa Daddy magana. Amma na rasa yadda zan mai magana don ba su yi hutu ba. Haka ne musu dabara na ce Daddy ya ce idan sun yi hutu zai kawo su mu dawo tare. Anty ma ta ban tsarabar da za mu kai gida, na yi mata godiya. Na dawo fat ɗina ina cewa Fatima ta fito da kayan mu falo, sai gashi ya shigo. Ya bi jakar da Fatima ta ɗauko da kallo, Fatima kan na ganin shi ta shige ciki. Kuɗi ya miƙo min ya ce ga wannan, ina ga za su ishe ki ai. Har ku dawo. Na ce akwai kuɗi a hannuna, za su ishe ni. Bai tsaya min magana ta ba ya miƙo min kuɗin, 200 ne zir, 'yan dubu da kuma 500. Ya ce na ce Hamza ya shirya, za ku same shi a waje zaune. Yana jiran ku. Na ce na gode a sanyaye. Ya ce ku gaida mutanen gida, ki yi min godiya wurin Baba kafin mu haɗu da shi. Mun fito muka rufe ƙofa, na nufi wurin anty na mata sallama don na ci arziki. Dan na ci arziki yaran suna makaranta. Ta ce kun fito kenan? Na ce i anty. To idan kin je ina za ki sauka, wurin Mama Laure ko kuwa? Na ce anty, wurin inna ta dai zan sauka. Ta ce anya Rama, ba zai fi kyau ki sauka gida ba wannan karan? Na ce anty, kin san halin mama, ba fasawa za ta yi ba. Bari dai mu yi nisa da nisa da ita a rabu cikin mutunci. Ya fi. Ta ce shi ne kuma ai. Tare muka fito da anty, mun samu har an saka kayan a mota ko. Yana ɗan kakkaɓewa, ba anty ba ko ni na yi mamakin ganin Acura ɗin Daddy ce za mu yi tafiyar da ita a shi. Muka sallama da sa anty. Gajiya ma za ta bi mu ta ga gida su dawo da Hamza. Fatima ita ta shiga gaba, ni da Gajiya muna baya muka kama hanya. 12 daidai muna ƙauyenmu, inda kowa ya ga motar sai bin mu da kallon mamaki ake. Dan ba a san ko su waye ba a cikin wannan tsaleliyar motar haka. Fadar mai gari yana maƙil da jama'a, da gani wani shari'a suke yi a wurin, zuwan mu ya dawo da hankalinsa a kanmu. Mun fito aka gane mu ne, ga yara sun kewaye mu sai faman ihu da murna ga Fatima ga anty suke yi. Ba ƙaramin kaɗuwa ne ba da na ga irin tsarabar da Daddy ya lodo mana a bayan motar shi. Dan ban san da su ba sai da na zo yanzu ake saukewa. Nauyi da kunya ne ya kama ni, duk rashin mutuncin da na tsula musu. Gashi kuma ya bi ni da abin arziki. Kai gaskiya Hindatu shu'uma ce wallahi. Dan na san ba banza ta bar mu ba haka rashin fahimta na shiga tsakanin mu haka. Dan gabaki ɗaya gaskiya bakin Daddy nake gani, ina jin haushin shi haka kawai, ba wai marin da ya min ba. Tun kan haka nake jin wannan yanayin a tare da ni. Abin da ban sani ba ashe shi ne aikin da aka yi mana ma. Dan ba ma haka aka so ba.
So aka yi baki ɗaya ma saki na aka so yi ranar. Sai abin ya tsaya iya mari kawai da na sha. Allah bai kai abin ga saki ba tsakaninmu. Don baki ɗaya lokacin haushina da takaicina yake ji. Marin da ya min ne ya ɗan ji sanyi a zuciyar shi, sannan abin ya ɗan rage mishi yadda yake ji a kaina ɗin. Ni ma yadda yake ji haka nake ji idan na gan shi, wani haushi da takaicin shi nake ji. Sai na ji ma ba na son ganin shi sam a raina. Ina tsaye cike da mamaki aka gama kwashe kayan da muka zo da shi wanda ban san da su ba sai wannan lokacin. Da na gan su, Hamza ya miƙo min wata farar takarda da wani leda mai kyau da abu a cikinsa. Ya ce mai gida ya ce idan na zo na baki. Na karɓa ina tunanin wannan kuma takardar me haka? Wata zuciya ta ce da ni abin da kike so mana, saki. Gabana ne ya yanke ya faɗi ras, na saurin kawar da tunanin a raina. Ga har yaran maƙwabta sun taru sun kewaye ni suna murna. Wasu na faɗin i mota, wasu kuma na faɗin sannu da zuwa Hajiyan birni. Haka dai ta rungumar duk dattin da ke a jikinsu ban ji ƙyanƙyaminsu ba, suka ji daɗi kuwa. Kowa na zuwa don na rungume shi. Har Suleiman ɗan wurin mai gari ya fara korarsu. Na ce da shi ya haƙuri don Allah bari da su, yaro ai rahama ne. Tare da su suna riƙe da ni ban ko san ɗiyan su waye ba ma muka shiga gidan da sallamar mu. Inda matan duk gidan duk suna tsaye suna jiran shigowar mu. Dan sun san mun iso tunda sun ga kaya ya shiga gida wanda aka tara a ƙofar ɗakin innata. Su Mama Habiba matar mai gari suna son su kori yaran, na ce mama bar su don Allah, ina laifin yaro ya zo gare ka. Na ce Fatima ba ni kwalin sweet gurin can inda aka shimfiɗa mana tabarma muka zube da su, na buɗe ina ɗiba sweet mai yawa ina ba su tare da cewa na gode su gaida gida. Duk wanda ya fita wani ya gani sai ki ga sauran sun biyo su ma a ba su. Haka ya ɗauke min hankali har ban tsaya gaisawa da mutanen gidan ba. Sai da yaran unguwar nan kaf suka shigo har na wani shiyya sun samu labari. Gajiya sai dariya take mun ta ce wa Mama Habiba ku ƙyale ta, in dai Rahama ce haka take da yara, ita ko ina yara nata ne. Sai da suka rage muka fara gaisawa da su mama da sauran mutanen gidan. Inna na ta aikinta dan da alama ita ce ke girkin ranar. Na ce wai ko an kai wa Hamza ruwa? Gajiya ta ce har da fura duk Fatima ta kai mai, kina nan kina fama da yara. Ina za ki tuna da wani Hamza can kuma? Fatima ce ta shigo ɗauke da kayan da ta kai wa Hamza abin taransa. Tana cewa Gajiya ya ce idan ya gama ki fito ku je gidan mama ɗin. Kada ku yi yamma a hanya. Ta ce bara ai na tashi. Mama Habiba ke tambaya a Gajiya komawa zaki ne yau ɗin nan? Ta ce wallahi komawa zan yi. Kin san uwar ɗakin namu ba lafiya ne gare ta ba. Ga mutanen namu sun zo nan. Ga mutanen namu sun zo nan ba kowa sai ita da yara a gida yanzu. Oh oh oh. Allah dai ya bata lafiya, muka ce amin. Na miƙe na raka Gajiya har bakin mota na bata 3,000, Hamza ma 3,000 na bashi. Ya ce bai karɓa. Mai gida ya bashi kuɗi da zai zo. Na ce sai dai idan ka raina. Amma ai ko su mama ka yi wa tsarabar ƙauye sun san ka shigo ƙauyen. Ya karɓa cikin kunya yana min godiya, sai na ga sun keɓe da Fatima a gefe. Dan na fahimci akwai abin da ban sani ba a tsakaninsu kenan. Hamza dama ɗan uwan mai gidan ne na jini, ya san duk wani sirrin mai gidan. Dama kowa da ma kowa bai sani ba. Dan mutum ne mai amana da gaskiya, gashi da mutunci sosai wallahi. Na shigo na iske ana shigar da kayana ɗakin innata, tana cewa a kai ɗakin yaya. Suna cewa a'a bari dai a sa mata nan. Na ce daga bayansu ni fa ɗakin mama zan sauka ba wurin inna ba. Mama ta ji daɗi ta ce ba laifi Hajiya, bari dai a kai miki kayan nan. Dan ɗaki na kin san akwai yara 'yan jikokina a ciki. Na ce to a kai min ɗakin mama uwa kenan. Ita ma mama uwa ita ma ta ji daɗi, a take ta shiga gyara wurin inda za ta sauke ni. Mai gari na gama shari'a sai gashi sun shigo har da su mai unguwa da liman har cikin gida. Na fito na tsugunna muka gaisa da su. Mai gari ya ce ashe shi wannan yaron yau zai koma da gajiya? Na ce eh baba, ka san shi ne komai a gidan, dole ya koma yau ɗin nan. Ya ce na ce idan zai koma ya biyo nan don ya ɗan riƙa musu tsaraba. Don ya ɗan riƙar musu tsaraba ya zo haka kuma ya juya ba tsaraba tare da shi. A raina na ce baba mai gari ba dai karamci ba wallahi akwai shi da mutunta ɗan adam sosai. Ya san aikin shi, shi ya sa mutanen gari ke son shi. Inna ta gama abinci ɗan wake da mai da yaji suka yi aka kawo mana nan ɗakin mama uwa. Dan tare muke da Fatima, ita ma a nan ta sauka.
Ga sauran yaran 'yan matan gidan duk a nan muka zauna tare da su. Sai hira suke yi da Fatima wacce ta zama masa abin kallo yanzu. Ta koma 'yar birni da ita sosai. Na ci ɗan waken dan yaushe rabona da shi. Na kawo ruwan ƙauyenmu mai garɗi na aza da shi na yi gatsa na miƙe zuwa yin sallah dan lokaci ya yi. Bayan na idar a gurin barci ya ɗauke ni, na ji daɗin barcin duk da a ƙasa nake kwance saman tabarma. Amma na yi barci sosai dan sai da la'asar na tashi na yi sallah. Na miƙe bayan na idar da sallah na shige wurin Mama Habiba na gaida ita, tana ta jin daɗi. Ta ga yadda ‘yarta ta koma, ta ce, "Hajiya Rama, yaya ƙoƙari da haƙuri da ƙanwarki?" Kai mama, mutum da nashi kuma a ce haƙuri, balle Fatima ai daɗin zama ne da ita. Ba ta da matsalan komai. Ta ce Allah dai ya saka da alkhairi ya bar zumunci mai ƙarko a tsakaninmu da ku. Abin ba a cewa komai sai hamdala wallahi, shi yasa shi zama da haƙuri yake da daɗi a rayuwa. Haƙurinmu ne ya kai mu ga hakan. Halinka jarinka in ji manya. Don Allah ku yi ta haƙuri da jama'a. Don rayuwar yanzu ba a bakin komai ba ne gabawa. Na ce na gode mama. Na nufi ɗakin Inna, tana tsakar gida tana batun ɗora abincin dare. Mama uwa ta ce ta bar shi ta kama mata ta je mu gaisa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.